Idan kana da aƙida ka san wannan iko na Allah, wa zai tsorita ka? Wa zai razana ka? Wa zai firgita ka? Waja'ala bainal bahrain hajiza. Sai Allah ya ce ka tambaye su, a ilahun, yanzu akwai wani abun bauta ma Allah, tare da Allah madaukin sarki? Akwai wani Allah shi ma mai iko mai fawa tare da wannan Allah da muka ambata? Sai Allah ya ce bal aksaruhum la ya'lamun. Matsalar da aka samu, mutanen duniya mafi yawan su ba su san Allah ba. Mafi yawan su ba su san wa ba? Ba su san Allah ba. Da mutanen duniya sun san Allah, da sun gane Allah shi kadai kamata a riƙe. Allah, muna maka godiya da ka sa muka san ka. Allah, ka ba mu ikon ƙara riƙe ka gamgam, babu ja da baya. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba da rama.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Tofa.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce ga tambaya, amman yujibul mutarra, wa ke ansawa wanda ya shiga matsi, ya shiga halin kakanika, ya fada cikin bala'i, ya daga hannu ya roƙa, wa ke ansa masa, inji Allah. Allah, mun gode maka da ka ansa mana. Ku faɗa mana bala'in da ɗan Najeriya bai shiga ba. Jihar Borno jiha ce da take da sama da mutum miliyan 5, amma sai da aka kai matsayin da ba mutum miliyan 1.5 a jihar. Mutum miliyan 3.5 ko sun gudu sun bar Najeriya sun fada Chadi, ko sun fada Kamaru, ko sun shiga Nijar, ko sun gudun hijira cikin Najeriya, ko an kashe su. Mutum miliyan 3.5 sun tarwatse. Garin Maiduguri, idan za ka je garin Maiduguri, hanyoyi guda biyar ne za su kai ka zuwa garin Maiduguri, suka yi linkin Maiduguri da Najeriya, sai da ya zama hanya kwara ɗaya tallin ɗan adam zai iya bi. Ita ce hanyar da ta tashi daga Potiskum ta bi Damaturu ta shiga Maiduguri. Sauran hanyoyin guda huɗu sunansu lahira salamu alaikum, ba wanda ya isa bi. Sai da aka yi matsayin da ciyawa ta fito kan kwalta. Mai alfarma sarkin musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Akwai kwamiti da ya na ya za a yi a yi tallafi wa mutanen Maiduguri. Ni ne ciyaman na kwamiti ɗin. A sanadiyar gano ya matsalolin suke, ya za a tallafa musu, duka wayannan jihohi da wannan insurgency ya shafa, ya za a tallafa musu, sai da muka rarraba kanmu gaba ɗaya membobin kwamitin, muka ce mu zagaya wayannan jihohin duka, mu yi dirasa mai daniya, ina 'yan gudun hijirar suke, su nawa ne, wani hali suke ciki, menene matsalolin su, ya za a taimake su. Jihar Gombe, jihar Yobe, jihar Adamawa, jihar Borno, duk sai da aka zagaya. A garin Maiduguri kawai akwai sansanin 'yan gudun hijira guda 18. Sansanin 'yan gudun hijira 18. Sansani ɗaya kawai da aka je aka lissafi, akwai mutum 24,000 a sansani guda ɗaya. Wannan ba shafa labari ba, molonka nake gaya maka ba, statistic ne da sai da muka je muka yi bincike, dirasa mai daniya, aka ƙirga. Mutum 24,000 suna rayuwa a wuri guda ɗaya. Misali, a makarantar firamare, banɗaki nawa ne zai ishi mutum 24,000? Wayannan mutum 24,000, za ka samu mutum bai san inda matar shi take ba, matansa sun tarwatse, bai san ina suke ba, ƴaƴansa sun tarwatse, bai san ina suke ba, shi kuma yana gudun hijira. Gidansa an ƙona, wasu daga cikin iyalan an kashe, watakila sai da ya gudu a daji na kwana 2 ko 3 kamin ya iso wurin. Banda rigar jikinsa babu abin da ya mallaka a duniya. Alhali asalinsa mutum ne mai iyalai da dukiya da wadata da rufin asiri. Rana ɗaya an mai da shi refugee, an mai da shi dan gudun hijira. Rana ɗaya ya zo yana kwana a sansani su 24,000. Abincin da zai ishi mutum 24,000, ya abincin yake? Maiduguri an yi shekara guda ba wutar lantarki, ba ga wutar lantarki na minti ɗaya ba. Sansanin 'yan gudun hijira ba janareto, kenan a cikin duhu yake rayuwa. Sauro bai da maganin sauro. Abinda za a gyara banɗaki babu, sai abincin da gwamnatin jihar Borno da sauran bayin Allah suka ba da sadaka.
Wani riga jikinsa kaɗai yake da ita a duniya, sai dai an bashi sadakar riga. Ana tsananin sanyi bai da bargo, ana tsananin zafi bai da fankar da za ta hura shi, haka yake rayuwa. Yana jira har Allah ya san yadda zai yi da shi. Haka aka mai da garuruwan musulmai. Wani irin bala'i ne wannan? Wannan bala'in bai isa ba, haka ake zuwa ɗebi 'yan matan gari kawai a zo gari kawai a kewaye garin a rinka harbi, duk yarinya budurwa a kwashe ta a shiga daji da ita. Idan aka tafi da su daji, ko ke yadda a yi zina da ke ko kuma rami za a tona ciki ake zuba 'yan mata. Za ka samu 'yan mata kamar 30 40 an zuba su a rami ɗaya, a ce ku ta zama a wurin har ku mutu, har yunwa ta kashe ku. Wacce ta mutu tana wari tare da wayanda suke zaune a ciki. Baki da zaɓi, ko ki ba da bori kai ya hau ko ki mutu a wurin. Duk wannan bala'in muna ciki. Amma muna cikin wannan halin, duk da haka kuma wasu matsiyata a nan gurin saboda mulkin su abinda suke buƙata wannan zaluncin da ta'addancin ya ci gaba, saboda su jin daɗin rayuwarsu da matansu da 'ya'yansu ya ci gaba. Wasu barazana za ka mana? Mu da muka ga inda wayannan bayin Allah ke rayuwa, saboda duniyar ka, ka yadda wannan bala'in ya ci gaba da sauka kan al'ummar musulmai saboda duniyar ka. Kai ka san baka da matsala, kana cikin katon gini ka kewaye kanka da jami'an tsaro, tebur ɗinka sai an jera abinci sama da kala 10, daga kai sai zuri'arka. Yau kana Turai yawo, gobe kana inda yawo. Bayin Allah suna mutuwa a cikin ramuka. Ko sai an zo an yi magana ka ce ba a fahimta ba ne, ka Allah sa a fahimta. Muka yi ta kuka, muka yi ta kuka, muna roƙon Allah. In ka je Ka'aba ka samu 'yan Najeriya, mutanen Borno, ko ina zagaya suke suna ku taimake mu da addu'a. Muna cewa ai ba ku kaɗai abin bane, mu ma yana iso a kanmu. Addu'a ta shafe ku, ta shafe mu. Ko kana jin aka gama da can ba za a iso nan ba? Kana jin kai da kake nan ka tsira ka tsira? Gombe da ba labarin abin muke ji ba, ya shigo Gombe ko bai shigo ba? Adamawa da ba labari suke ji ba, ya shiga ko bai shiga ba? Kano da ba labari suke ji ba? Masallacin Juma'a aka zo aka dasa bom kuma ana harbin mutane sama da mutum 300, sai da aka yi bola ta gawa. Allah ka saka wa Sarki Muhammadu Sanusi da alkhairi. Ran da za a yi zaɓe miƙe a masallaci ce to ya ku bayin Allah, wannan shekara 6 da aka tsallako kun ganta da idanunku, duk wanda ta mashi daidai ya ji daɗin ta ya gamsu da ita, gobe za a yi zaɓe ya je ya ƙara zaɓo wa kansa irin wannan shekarun guda 4 su zama 10. Wanda kuma shekaru 6 nan bai gamsu da su ba, ba su masa daɗi ba, to gobe ita ce ranar canja wa'annan shekarun, sai ya canjo su gobe. An canjo su ko ba canjo su ba? Muna kuka. Ku je ku ga abin da aka yi a Baga. Maza an kashe su, ba namijin da zai iya sallatar gawa, mata ke sallar jana'iza. Limami ya sallar gawa ta ce ta sallaci gawa 990, mace guda ɗaya. Mata ne za su tura rami kamar gawan musulmi 20 a zuba, ba magana wankan gawa ake ba, a bai da ƙasa kawai abin ne, saboda wari ya fara cutar da jama'a. Shine abin da ya faru a Dambuwa. Ina hirar wani ɗan gudun hijira ya ce min malam na yi tuntuɓe da gawa ta fi 100 kamin in bar garin Dambuwa. Kan gawa nake takawa nake gudu. Ku je ku ga abin da ya faru a Baga, irin kisan da aka yi. Ku je ku ga abin da ya faru a Manguno. Ɗaya daga cikin sojojin da aka yi gwagwarmayar Manguno da su a zaɓen nan ya zo gidana yake cewa malam mun ga bala'i. Motoci suka zo Hilux Hilux sama da mota 500, sabbi daldal, kuma kowace da fenti. Ina ake samo kuɗin da ake sayan wayannan motoci? Ina ake samo su? Karo karo ake yi? A masallaci ake neman taimako da izala take yi? Ya ake a shaman su? Ina ake samuwa? Ya ce makaman da suka zo da su bamu da irin makamin. Mun sa an tona rami da gireda an kewaye garin Monguno kamar yadda annabi ya tona kandak a Gazotul Ahzab.
Yadda ba motar da za ta iya tsallakawa ta fito, gate guda ɗaya aka bari. Ya ce amma da suka zo da wasu irin manyan makamai, sai da suka yi overthrowing sojojin da ke bakin gate ɗin. Ya ce haka suka shigo. Ya ce sai dai wanda kawai Allah ya tseratar. Mutane suka rinka faɗuwa ramin, kuma in ka fada sai dai ka mutu a ciki, baka iya fitowa. Kashe jama'a ake kamar ana fesa wa sauro shelters, haka ake kashe bayin Allah. Ya ce bayan sun gama kuma suka zauna a garin a barikin soja sai da suka yi sati 3 babu wanda ya je ga me ke faruwa. Kai kana nan kana ta shan shayi, kada ba matsala, idan mai gida ya wuce ka ga mu da sauƙi mun masu. Sai kuma Allah ya kwanta shi daga saka zo ka ce ba fahimce ni ba ne, ni da ba can ƙarya kake. Da ka fito kayi bara'a tun da wuri sannan muka yi. Wallahi wani dan uwa yana faɗa mana sai da ya kwana 4 yana gudu a daji. Yace ya ga abin tausayin da bai taɓa gani ba. Akwai inda ya je ƙarƙashin wata bishiya ya samu da gawawwaki ne na mata sun fi 40. Da ya duba ba wacce aka harba da bindiga, yunwa ce kawai ta kashe su. Ƙarshe sai da ya zama kaman ya yi hauka, kaman ya taɓu. In yana bacci sai firgita, sai ya fara sambatu. Ya ce babban abin da ke firgita shi yake hana shi bacci, akwai bishiyar da ya zo ya samu mata guda 3 duk sun mutu, sun kandare. Mata guda 3 nan da suka kandare, ɗaya tana da jariri ta mutu, shi jaririn bai mutu ba, uwar ta mutu tana jingina ta kandare. Jaririn sai ya kama nonon uwar, sai ya tsotsa ya tsotsa ya ji ba ruwa, shi ma nonon ya kandare, sai ya fashe da kuka. Sai ya sake kamawa ya tsotsa, in ya kuka ya gaje sake kamawa ya tsotsa ya tsotsa ba ruwa, shi ma ya fashe da kuka, shi ma jaririn yunwa ta kusa kashe shi. Wannan bala'in ba a ma yadda jama'a su san me ke faruwa ba. Kana jin ran da ta yi so kanka wani zai sani? Ba wanda zai sani. Ba ma Mubi akwai waɗanda sun yi kwana 3 suna tafiya a daji, wasu a cikin duwatsu macizai suka kashe su, a duwatsu macizai suka kashe su. Akwai abokina yarsa tana aure a Mubi, da tsohon cikin wata 9 ta yi tahiya tun ƙarfe 5 6 na asuba, mijinta ke riƙe da hannunta, suna tahiya da kafa har ƙarfe 5 zuwa 4 zuwa 5 na yamma, ba tsaya an huta ba balle a sha ruwa da tsohon ciki. Akwai yaron da kurkura yake tukawa da matar shi yana kokoya zai ce da ita, ƴan uwansa guda 10 suka zo suka sauka a gidan ƴan gudun hijira. Yake ce mun abin da ya fi bashi tausayi, sun yi tahiya kwana 3 da kafa, suna tahiya kwana 3.